Adab ko wancan jam'i ne, wannan adab. Sunan littafin Al-Adab Al-Mufrad, ba kuma Adabul Mufrad ba, sai an sa al ɗin a farko, Al-Adab Al-Mufrad. Wani malamu yana koya mana duk littafin da zamu karanta sai ya fara koya mana yadda ake karanta sunan littafin kafin a karanta littafin. Ce to kai baka ma iya karanta sunan littafin daidai ba, ya za ka gane me a ciki? Da haka duk ɗalibin ilimi da ya ji an ce Al'adabul Mufrad, ya san me ake nufi. Yawa, ya san ka fahimci sunan littafin ma, Al'adabul Mufrad. Haka ne ko? A faɗa mu ji. Yawa, to za mu tashi darasi na 149. Yau muna 29 ga watan 1, 2021, 6 ga watan 6, 16 ga watan 6, 1442. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 947. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن الحكم قال أخبرنا النضر قال حدثنا إسرائيل قال أخبرنا ميسرة بن حبيب قال أخبرني المنهال بن عمرو قال حدثتني عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت. Wannan hadisi a ruwaito shi daga Aishatu bintu Ɗalha, ita kuma daga Aisha ummul mu'minin. Qalat: ma ra'aitu ahadan minan nasi, ban ga wani mutum da ɗai ba a cikin mutane, ko ɗaya, ban taɓa ganin mutum ko ɗaya ba a cikin mutane, kana ashbaha bin nabi, wanda ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalaman, a wajen maganarsa. In yana magana, manzon Allah yana magana, za ka ga maganarsu iri ɗaya ce. Wala hadithan, ko in yana hira ko yana zance, za ka ɗauka kamar manzon Allah ne yake zance. Wala jilsatan, haka in ya zo zama, in ka kalli yadda manzon Allah yake zaune, to in ka kalle shi za ka ga irin zaman su ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan mutumin waye? Sai ta ce min Fatimata, kamar Fatima. Ban taɓa gani ba wacce ta yi kama da manzon Allah a wajen maganarsa, wacce ta yi kama da manzon Allah a wajen zancensa, wacce ta yi kama da manzon Allah a wajen zamansa kamar Fatima. To kun ga an haɗu kenan. Ga wacce ta yi sa'ar uba, ga wacce ta yi sa'ar miji. Wani mai tambaya ya tambayi Ibnu Taimiyya, wai da Aisha da Fatima wace ce tafi daraja? Ka ji wata rigima. Akwai ana zaman lafiya. Sai Shekul Islam ya ce in an kalli babanta ko in an kalli mijinta. Ice in an kalli babanta to Fatima ta fi, idan an kalli mijinta Aisha ta fi. Don ba wacce ta yi sa'ar uba kamar Fatima, ba wacce ta yi sa'ar miji kamar Aisha. To ai mijin Aisha shine baban Fatima. Gala ta ƙare. To shine kun ji wani irin yabo da Nana Aisha take wa Nana Fatima. Ni ban ta taɓa jin ma wani ya yabi wani da yabo na ƙarshe ba irin wanda Aisha ta yi wa Fatima. Ta ce ban taɓa gani ba, kuma ita ta san annabin, ta san Fatima. Ta ce ban taɓa gani ba, shekarar su 10 suna zaman aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ai ba za a ce ba za a lakance mata manzon Allah ba. Ta ce ban taɓa gani ba a cikin mutane daɗe, ma ra'aitu ahadan, na kira fi siyaƙin nafai, ban taɓa ganin wani mutum ba minan nasu a cikin mutane, kana ashbaha bin nabi, wanda yake kamar su ɗaya da annabi, kalaman, amma fa a wajen magana, wa hadisan, da wajen hiran kuna hira da shi, wala jilsatan, ko yanayin yadda yake zama, min Fatimata. Qalat, tace wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kasance izara aha, idan ya gana na Fatima, qad aqbalat, ta fuskanto shi, ta zo gida ta ga mahaifinta, rahaba biha, rahaba biha, Sai manzo Allah ya male da marhaban da ita. Wato shi yana girma ‘'ya'yansa mata, duka ‘'ya'yan manzo Allah in suka zo, manzon Allah yakan tashi ya tare su ya girmama su, kuma yakan kai musu ziyara har gida, wanda haka ake son uba ya kasance. ‘'Ya'yanka mata su dinga ganin tausayi, za ma su fi daraja a wajen mazajensu in sun ga babansu ya ɗauke su da mahimmanci. Mutum ba zai wulaƙanta maka ‘ya ba don ya san kai ma kana mutunta ta. Sai manzo Allah ya tashi ya tafi gidan ‘yarsa, ya je ya gaishe ta, ya ga halin da take ciki. Yanzu wani tun da ya aurar da ‘yarsa bai taɓa zuwa gidanta ba. Na'am? Ka gani? Sai ce me zan je in yi? Harkar su ta mata. Qad aqbalat, in yaga ta fuskanto ta taho, rahaba biha, sai lale lale da marhaban da ita. Summa qama ilaiha faqabbalaha, sannan sai ya miƙe ya tashi ya taro ta, sannan kuma ya mata kiss, amma a kumatu. Dama mun ce kiss iri uku ne. Akwai wanda ake yi a goshi, akwai wanda ake yi a kumatu, akwai wanda ake yi a baki. Shi wannan na goshi ana kiransa litta'azim, na kumatu littarahum, na baki lilhub wa shahwa. So da kan kaje ƙasashen Larabawa sai kaga wani babban malami ya tallafo kanka, "Ustaz, marhaban, marhaban," sai ya maka kiss a nan. Su wannan girmama ce. Za ka ga mutum da ya zo sai tallafo kan babansa, sai ya masa kiss a goshi, sannan sai ya kama gemunsa ya shafa masa. Ka je kawa mahaifinka haka gani. To kaga ashe, na'am, yauwa. To abin da mutane, in baka san al'adar mutane ba, to kada ka shiga harkarsu. Kar ka shiga harkarsu baka san al'adarsu ba. Shi yasa aka ce in kaga mutum ya yi wa hadisan manzo Allah mummunar fahimta, to ɗayan uku ne: ƙillatul ilmi, au ƙillatul fahami, au su'ul qasadi. Ko ƙarancin ilimi, ilimin bai da yawa, ko fahimta, ko da ilimin yana da yawa amma fahimtar kaɗan ce, ko kuma mummunan manufa. Yanzu wanda ya san al'adar Larabawa, dama ba a son ka ɗauki Alƙur'ani sai ka karanta yaren da ƙur'anin ya sauka, da kuma mutanen da ƙur'anin ya sauka a cikinsu, yaya suke mu'amala, yaya suke zamantakewa. To dan an ruwaito manzon Allah ya yi wani abu daga cikin abin da dama al'adarsu ce, to kaka kwatanta ta da al'adar mu ka ce ba a yi daidai ba. An gane ko? Yanzu misali, Umu Mihran kalan manzon Allah ce. Khala, an san khala ita ce kanwar uwa ko yar uwa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. To ita khalan mahaifin manzon Allah ce. Shi ko mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa Abdul Muttalibi, shi kuma a Madina aka haife shi. In mutum bai koma nan tarihi ba zai gane ba. Shi Hashim ɗan kasuwa ne, bai mutu a cikin ƙasar Laraba ba, a Sham ya rasu, can kusa da Gaza, Palestine, a nan kabarinsa yake. To da ya zo ya sauka a Madina zai wuce kasuwanci tunda kan hanya ne, sai wani daga cikin ƙabilar ita wannan matar sai ya sauke shi a gidansa, sai ce masa, "Ga ‘yata na baka," sunanta Salma. Sai ya aure ta. Hashim suka yi mu'amala aure da ita. Zai wuce da nufin in ya dawo daga kasuwanci zai ɗau matarsa. Sai ce, "Ba za ka tafi ba sai na sanarwa jama'a. Jama'a, ga Hashim ɗan Abdulmanaf ya auri ‘yata Salma, sun yi mu'amala aure, zai yi tafiya, wataƙila ba zai dawo ba. To kada ya tafi ba a san da wannan auren ba, kuma ɗa'i bayyana a ce ba nasa ba ne." To ku Allah cikin ikonsa, da Hashim ya tafi kasuwanci Gaza, sai Allah ya masa cikawa a can. Ita kuma Salma sai ta haihu, sai aka sa ma ɗan Shaiba, ana kiransa Shaiba, saboda ya ɗan zo da furfura haka a kansa yana jariri.
To sai ya ce shi waye babansa? Bayan ya ɗan fara wayo, ya ce waye babansa? Sai aka ce babanka Hashim ne. Hashim kuma shi ne manyan shugabannin ƙasar Makka, amma an samu labari ya mutu a Gaza. To wani mutumin Makka ya zo Madina, sai ya ga shi Hashim, sai ga shi Shaiba yana wasa da yara, yana cewa sai ni ɗan Hashim. Sai kawai ya koma Maka, sai ya samu Mutallab. Shi ko Mutallab da Hashim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ga Mutallab cewa na faga wani yaro a Madina yana dangana kansa ga yayanka, ka kwa san shi? Sai ce ban san shi bai. Ce to ka je ka bincika. Sai ya taho Madina, da ya zo sai ya sauka a wannan gidan. Sai ya ce me ya faru? Aka ce ai wanka da zai wuce kasuwanci ya yi aure a nan, matar kuma ce ta haifi wannan ɗan. Sai ce to da Allah yana so a bashi shi ya tafi da shi cikin danginsa na Maka ya girma a can. To sai ya ɗauko shi ya sa shi a bayan doki ya taho cikin Maka da shi. To yaro ne kyakkyawa, lokacin da aka ya ɗan taso ɗan matashi haka shekara 7 zuwa 8, suna tafiya a dokin nan, duk wanda ya gan shi ya wuce ta gaban jama'a ce la kun ga Hashim abin da Mutallab ya siyo bawa. Ta ka dinga la Abdul Muttalib. Kun ji inda Abdul Muttalib ta bi Shaiba, sai aka sa musu Abdul Muttalib. To wannan Abdul Muttalib din sai ta goge sunansa na Shaiba, sai ya zama ba a san shi da suna ba sai Abdul Muttalib. Shi yasa duk inda kaga an sa Abdu ga wani abu ana iya gogewa banda Abdul Muttalib, domin shi Abdun ba na bauta bane. Abdu ana nufin mallakar wani. Shi kuma yana cewa ba fa bawa na bane, ɗan yayana ne Hashim. To sai wannan suna ya bi Abdul Muttalib, shi sa ake kiransa Abdul Muttalib. To shi Abdul Muttalib shine ya haifi ‘'ya'ya maza guda 12. Shi Shaiba kai, shi Shaiba shi ya haifi ‘'ya'ya, shine Abdul Muttalib ɗin ai, shi ne ya haifi ‘'ya'ya guda 12 maza, ya kuma haifi ‘'ya'ya mata guda 6. To ‘'ya'yan nan maza guda 12 dukkaninsu sun rasu kafin zuwa musulunci, sai huɗu suka rage lokacin da manzon Allah ya fara wa'azi. Huɗu suka rage a duniya cin ‘'ya'yan Abdul Muttalib, shine da Abu Lahabin, da Abu Talib, da Hamza, da Abbas. To sai biyu daga ciki sai suka karɓi musulunci, su ne da Hamza da Abbas. Biyu daga ciki ba su karɓi musulunci ba, da Abu Talib da Abu Lahabin. Shi Abu Lahabin sai ya nuna tsananin ƙiyayya ga annabi, shi kuma Abu Talib ya nuna tsananin soyayya ga annabi. Wannan yana nuna tsananin ƙi, wannan yana nuna tsananin so. Su haka suka rayu. Waɗancan kuma suka shiga musulunci. To sai ya zama zuriyarsu shi Abu Talib, wanda shi da Abdullahi mahaifin manzon Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka da Sayyidina Ali da annabi ‘'yan mazazar suke, ‘'yan shaƙiƙai ne. Shi kuma Hamza shi ma da ‘'yan uwarsa, shi ma akwai Az-Zubair, shi ma da ‘'yan uwarsa Safiya, wacce ita ce ta haifi Az-Zubair bin Al-Awwam. Shaƙiƙiya Hamza ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To sai ya zama dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan suka zagaya suka haɗu. To in ba ku manta ba kenan dangin mahaifiyar Abdul Muttalib suna ina? Suna Madina. Ko? Mahaifiyarsa tana ina? Tana Madina. Ƙannan mahaifiyarsa tana Madina. Ko? To wannan mahaifiyar wato shi Abdul Muttalib yaya take ga manzon Allah? Ita ta haifi kakansa. Ta zama me? Ta zama kakarsa. ‘Ya'yan da ta haifa ya suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sun zama ƙannan kakarsa wacce ta haifi kakansa. Ko? To wannan ita Bintu Mihran, Hala ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa yake kai mata ziyara gida. In ya je gidanta sai ya bacci, sai ta zo tana kama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana karkade masa gashi. To wanda bai san wannan ba shine yake faɗan wannan mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga qillatul ilmi ko qillatul fahmi ko su'ul qasadi. Kun ji alaƙar manzon Allah da waccan sahabiya wacce manzon Allah yake zuwa gidanta take tufke masa kai. Kun ga ta inda suka haɗu. To idan maharamanka su da babarka, zaka ga mutum ya goyo babarsa ko ya rungumo babarsa, ko kuma ya tafi gidan babarsa ko kanwar babarsa ya je ya bacci, kanwar babarsa ta zo ma tana masa tausa. Su ba wani abu ba ne, al'adar su ce haka, saboda ba aure tsakaninsu. Zaka ga mutum yarsa ta taho da gudu ya rungume ta. Mu yanzu ka rungume yarka ko ka rungume babarka ko ka rungume kanwar babarka ko kanwar babanka, sai aga ka zo da sabon abu. Su a cikin Larabawa wannan ba wani abu ba ne. Yanzu dai gashi mun kawo misali na yadda ake girmama, kuma muna gani yanzu da bidiyo ma, in muka je mu kanmu ƙasashen Laraba muka haɗu da manyan malamansu, sai mu ga ainihin ragowar malaman sun je sun samu babban dattijan malamin, an je ya shekhana, ya shekhana, sai a ɗan tallafo kansa haka, sai ka ɗan masa kiss a goshi. Mu ma sai muke wannan, mu ma sai wasu a ce ya shekhana, ya shekhana, sai a zo a, amma muka zo nan kawai sai dai mu tafa. To al'ada haka take, su al'ada haka take. Muka san wani al'ada ba sai ka zo kaga ko dai dukkan malaman duniya ga baki ɗaya na hadisi da na fiqhu sun yi ittifaki cewa wannan mata da manzon Allah ya je gidanta ya kwanta ta zo ta tafi kansa maharamarsa ce. An yi ittifaki. Amma wani da ya zo da su'ul qasadi ko qillatul ilmi ko qillatul fahami sai ya ce wai an kawo manzon Allah ya wani abin da bai dace ba. To kaga da gangan ne wannan, ganganci ne, ganganci ne ko jahilci ne ko ƙarancin fahimta ko ƙarancin ilimi ko ƙarancin bincike. To kun ga wannan hadisi na Fatima ya fito mana da wannan ma'anar. Cewa ga yadda suke faqabbalaha. Yanzu misali in kana da babban aboki a Sudan, to za ku ɓata da matarsa in abu ɗaya faru. Ya zo nan Najeriya, ka sauke shi a gidanka kai masa abinci. To kai ma sai ka ce zan zo Sudan, sai ka je ka sauka a Sudan. To babban abin da za ka yi, matarsa ta kawo muku abinci gaba ɗaya, abin da za ta sai ta leƙo ta ce ina babban abokinka gani, sai ta ce ban hannu mu tafa. To idan kai haka, to haka ba gidan haushinka za ta dinga ji in ka noƙe hannu. Su ba sa jin wani abu mutum ya miƙawa matan wani hannu su gaisa. Su kawai wani har malaman, in ba irin Ansaru Sunna da suka abin nan nuna sosai ba, har malaman za ga haka suke, babu ruwansu, ba sa jin mazan da shi kai da aka kama hannun matar tasa aka tafa, ba sa jin wani abu. Kuma za ka ga masu mulkin su kuma sai a miƙa karɓo hannunsa sai a yi masa kiss a hannu, shi kuma mai mulki, shi kuma wannan na mubaya'a ne. Kaga kiss ɗin hawa hawa ne, ga na goshi da ake wa shugabanni malamai, ga na hannu da ake wa shugabanni, ga na baki da ake wa matan aure, ga kuma na kumatu da ake wa ‘ya'ya. To kaga ashe ƙillatul ilmi ko ƙillatul fahami ko su'ul qasdi, ƙarancin ilimi ko ƙarancin fahimta ko mummunar manufa. To shi yasa a nan ya ce cewa sun maqama ilaiha faqabbalaha, sai manzo Allah ya tashi sai sumbace ta, summa akhadha bi yadiha, sannan ya kamo hannunta, na'am, faja'a biha, sai manzo Allah ya taho da ita. Nan ba za ka ce to ya za ku ce manzo Allah ya kama hannun yarsa, mu sai mu kama hannun ƴaƴanmu, sai mu ce mu al'adarmu bata nuna ana haka ba, amma ba laifi ba ne ga wanda al'adar su haka take. Musulunci ya tarar da al'adar bai rushe ta ba, da aka ba mu da matsala da wannan, dan mu ba ma abu. Yanzu farko abin da suka fara yi da muka fara karanta Sahihul Bukhari, aka zo kan hadisin yin fitsari a tsaye da yin fitsari a tsugunne, sai suka dinga yaɗawa cewa tunda shi Bahaushe a al'adarsa Yin fitsari a tsaye na arna ne, yin fitsari a zaune shine na musulmi. Daka dalili shigowar Ibo da sauran ƙabilu waɗanda lokacin ba musulunci suke ba mafi yawansu, to sai aka gan za su yi fitsari a tsaye suke. Dalilin da ya sa su kuma suka fi a tsaye saboda ƙananan kaya suke sawa. Idan mun siya sai a ƙananan kaya kuma ya ce zai tsuguna, to tumbur za a gan shi. Mu kuma babbar riga muke sawa, in muka ce za mu yi a tsaye to ɓaɓɓata rigar mu zai. Don haka sai aka yi canji, mu muka ɗauki yin bawali a tsugunne, su kuma suke bawali a tsaye. To kawai sai al'adar mu ta yi hukunci akan cewa yin fitsari a tsaye arna ne, yi a zaune shine musulunci. To sai suka yi amfani da wannan al'adar da ana karanta da mutane Bukhari, aka zo halaccin cewa yin fitsari a tsaye da yi a zaune duk ɗaya ne, kowanne sai dai ka kiyaye wanne ne ba zai fallatsa maka fitsari ba. To kawai suka ce ai gashi ma suna cewa annabi da sahabbai suna yin fitsari a tsaye. Sai mutum ya ce a inna lillahi wa inna. Shi kaga abin da zai fassara al'adarsa zai kalla. Su kuma abin da yasa suka yi haka, da gangan suka yi haka domin su ɓata sunan. Kaga a nan su'ul qasdi ne, su'ul qasdi ne, da gangan suka yi haka don su sa mutane su guji Ahlus sunna, a ce suna faɗa abin da bai dace ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan shine abin da ke faruwa. Duk wanda kaga ya ɗauki littafi ya karanta bai gane ba kuma ya kafe a kai, to ɗayan uku ne: ko ƙillatul ilimi, ko ƙillatul fahm, ko su'ul qasadi. In kamata ya ka duba sharhi, in ka kan hadisi ma baka gane ba, duba sharhin malaman duniya, wa ya fassara shi da wannan fassarar da kai. Duk duniya wa ya fassara? Daga kai sai kafirai, amma ba wani musulmi a duniya. Duk na duba sharhohin hadisin kaf, babu wani musulmi a duniya da ya fahimci wannan hadisin kamar ɓatanci ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Daraja ce ma ke ga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda yake darajta ƴan uwansa da ƴan uwan danginsa, yake kai musu ziyara har gida. Su kuma a wajen wannan dama abu ne da zumunta sun ɗauke ta da muhimmanci. Shi yasa Allah ta'ala da ya kawo matan sa ya ce an ta'kulu jami'an aw ashtata. Duk kuka je gidan dangin ƴan uwanku ba laifi ku ci abinci tare ko ku ci daban-daban. Allah ya ba da wannan ƙofar. Ya faɗi kuma daga cikin wacce za ku ci abinci a gidanta ya kawo au khalatukum, khala yar uwa mahaifiya. To wannan shine abin da ya faru a wannan gurin ma. Hatta yujlisaha fi makanihi, wani abu na girmama da manzo Allah yake wa Fatima, sai ya zaunar da ita a inda yake zaune. Yanzu dan Allah, in ba zalunci ba, in ba son zuciya ba, in ba jahilci ba, ya za ka tuhumi ahlus sunna da ƙin ahlul baiti? Wanda nake tabbatarwa da za a yi gasar yawan masoya ahlul baiti na Najeriya da ko'ina a duniya sai mun kada su. Domin babu ƙasar da suke sa sunan Fatima irinmu. Daga nan yankin Maiduguri zuwa cikin Fulani, zuwa cikin Hausawa, zuwa cikin ko'ina a yankin nan na Afirka, za ka ji an ce wa mace Fatima, a ce Fati, a ce Fanta, a ce Falte, a ce Fata, a ce Falfata, sannan a ce Fati, sannan a ce Tarasulu, a ce Buntu, a ce Batula, a ce Zahara'u, a ce Zara. Duk wannan sunan Alawiya, duk fa sunan mace ɗaya ne fa ake ta maimaitawa, ake ta maimaitawa. Sannan Hassan da Husaini, saboda ƙaunar da ake Hassan da Husaini, duk inda aka haifa mutum tagwaye to kawai Hassan da Husaini ne, tare da cewa Hassan da Husaini fa ba tagwaye ba ne, amma duk da aka haifa mana tagwaye sai a ce Hassan da Husaini. Muna yara za ka ga mace ta shigo gida tana ‘yan biyu na gaishe ku, ta riƙe Hassan ta goya Husaini, ko ta riƙe Husaini ta goya Hassan, ta shigo gida a ce kai ku kai mata gata can ta zo tana bara da sunan Hassan da Husaini, akan wannan ake bata kuɗi a bata abinci. Ta samu jari saboda ta haifi tagwaye, ta sa musu Hassan da Husaini. Gida gida take bi tana ‘yan biyu na gaishe ku, akan wannan ake bata sadaka. Kuma muna yara akwai wani abokin mu Hassan, shi ba da ƙarfi sosai, In ka mare shi sai ya haka, sai a ce Hassan zai ma kofi, wallahi zai ma kofi. Sai mu zo mu ta bashi, dan Allah Hassan, dan Allah Hassan, kakkai mana kofi. Sai wani haka, wai shi da gaske kofin zai yi. Saboda girmama Hassan da ake yi da Husaini, ake jin ma in ka taba su suna iya maka kohi kuma ya kama ka. Idan Allah wannan, in ku aka sa maka Aliyu, me ake cewa mutum? Zaki, sadauki, Haidar, mai zuciya. Ana sai a ce ai Ali ne, zuciya gare shi. Haƙƙin soshin ƙarya ake ƙirƙira. Eh, jandarami ba haƙƙin soshin ƙarya ake ƙirƙira. Muna yara ake ce mana wai wata rana Sayyidina Ali ya siyo nono a cikin ƙwarya, yana tafiya sai ya tuntuɓe, da ya tuntuɓe sai ya zubar, sai ƙasa ta shanye. Da ya kama ƙasar ya matsa ta, ya matsa ta, ta yi ihu, ta fito mar da nononsa, ta mayar masa cikin ƙwaryarsa. Ta ce, kai, lalle Ali, tsananin ƙarfinka ya kai ƙarfi, da ka matse ni ni ma sai da na dawo maka da nononka. To idan ka kuskura aka yi maka kabari a ciki na, ni ma sai na matse ka. Wa wannan ne yasa ba a yi wa Ali kabari a ƙasa ba, aka yi masa a sama. Wa in ka ji tsawa ɗin nan, to Ali ne. Ƙarya ce fa wannan, amma saboda ƙauna har ƙarya ake masa. To dan Allah yanzu wannan su zaka zo ka tuhuma da cewa ba sa son Ahlul Baiti, kai zaka koya musu son Ahlul Baiti? Waɗannan zaka tuhuma da ba sa son annabi, kai zaka koya musu son annabi? Kaga san rai da son zuciya ya shigo, ka gani, da tallan wani abu daban. To shine annabi yake zaunar da ita a gurin zamansa. Wa kana iza ata annabiyyu sallallahu alaihi wasallama rahabat bihi. Haka shi ma idan manzon Allah ya tashi ya je gidanta, ita ma takan tari manzon Allah ta girmama shi. Thumma qama ilayhi faqabbalahu, ita ma sai ta tashi ta tari manzon Allah. Wai wannan labarin duwa yake ba mu ne? Nana Aisha take ba mu alaƙar manzon Allah da Yarsa Fatima. Wa annaha dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi mardihi allazi qubida fihi. Wata rana na Fatima ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rashin lafiyan da Allah ya ɗauki ransa. Dama a ɗakin na Aisha yake jinya, da ita ta san komai, a gabanta aka yi komai. Farhaba biha wa qabbalaha, yadda dai annabi ya saba ya marhaban da ita, ya sumbace ta. Wa asarra ilaiha, sai ya ce matso matso miki raɗa, sai ya mata raɗa. Fabakat, sai ta kuka. Thumma asarra ilaiha, sannan ya ƙare mata raɗa. Fadahikat, kuma sai ta yi dariya. To abin da ya ba wa Nana Aisha mamaki, ita dai bata san me manzon Allah ya raɗawa Fatima ba a farko har ya sa ta yi kuka, me ya raɗa mata a biyu har ta yi dariya ba. Sai ta ga sai ta yi dariya, sai ta yi kuka, sai ta yi dariya, sai ta yi kuka. Sai Nana Aisha ta ce, to fa qultu lin nisa, sai na ce wa mata, in kuntu, in dinna mukhaffafa ce mina thaqila, ai innahu, yadda sha'anin yake, kuntu la'ara, lalle na kasance ina ganin anna lahazihil mar'a, cewa wannan mata, wato tana nufin Nana Fatima, fadalan alal nisa'i, tafi dukkan mata daraja. Take cewa na ɗauka duk tafi dukkan mata daraja. Fa iza hiya minan nisa'i, sai na ga ashe ita ma dai kamar sauran mace ne, tana kuka tana dariya. Baina ma hiya tabki iza hiya tadhaku, sai na ga ta yi kuka ta yi dariya. To bata san dalilin kukan ba, bata san dalilin dariyar ba. Kuma dole mutum ya baka mamaki, a lokaci guda yana kuka, a lokaci guda yana dariya. To me annabi ya gaya mata a farko ya sa ta kuka, me kuma annabi ya gaya mata a karo na biyu ya sa ta dariya? Wannan shine tambayar. Fasa'altuha, sai na tambaye ta, ma za ƙala laki, mai manzon Allah ya ce miki kike kuka kike dariya? Qalat inni izal labaziratun, ai in haka ne na zama mara sirri. Kawai mu yi magana ni da mahaifina kuma ki tambaye ni? Ta ce, a in haka ne ba ni da sirri kenan. Ai ana son mutum mai sirri. Baziratun shine albaziru man yushi sirra. Malaman luga suka ce abin da ake kira albaziru shine wanda in ka gaya masa magana za ta dinga masa ƙaiƙayi, sai ya je ya gaya wa wani. Wa yuzhiru ma yasma'u, duk abin da ya ji zai je ya faɗa.
To wannan shi ake kira baziru. Da haka kenan duk wanda bai da sirri me ya kamata mu dinga kiransa? Baziru. Eh, ita ce inni izan la baziratu. In haka ne na zamo ba ni da asiri kenan, ba ni da sirri. Falamma qubida annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita dai na Aisha har yanzu tana neman ilimi akan abin da zai sa ka kuka ya sa ka dariya a lokaci guda. Ko baka daina kukan ba, baka daina dariya ba, ka dan yi kuka na minti ɗaya, ka dan yi dariya ta minti ɗaya. Wannan abin ku abin da ya kamata kowa ma ya sani ne. Ta nace sai na Fatima ta gaya mata wannan. To amma tunda ta ce ba za ta gaya mata ba, sai bayan wafatin Annabi ta ce to yanzu dai ina sha'awar har yanzu ki bani ilimin nan. Wannan muna iya cewa anan Nana Fatima ma ta karantar da Nana Aisha wani ilimi da ya faru tsakaninta da mahaifinta. Ita tana girmama ta a matsayin uwa, ita tana girmama ta a matsayin ya. Wanda ya shiga tsakaninsu ko ya tafi wuta. Ta ce falamma qubida nabi asarra qalat asarra ilayya. A wata ruwan ta ce yanzu kan na gaya miki tunda yanzu sirrin ya riga ma ya wuce. Asarra ilayya, annabi ya mun rada, faqala inni mayyitun. Kira ce zo Fatima, tunda ita ce ta rage a lokacin duk ƴaƴan su rasu, ita kadai ta rage a duniya. Sai ce matso, sai ce mata zan rasu. Aka kowa ai ko mu ma dole fa Bashir annabi wasa ne, ga mahaifi ga annabi, shi zai ta fashe da kuka. Thumma asarra ilayya faqala innaki awwalu ahli bi luhuqan, amma ke ce zaki fara biyo ni, ke ma bayana zaki mutu, duk a cikin iyalaina ke za mu fara haɗuwa da ke. Ice kuma na roƙi Allah ya baki sarautar matan gidan aljanna. To kun ji inda dariyar ta zo, sarauta ta gidan aljanna, ko ke ce mafi darajar matan al'umman nan kaf gaba ɗaya, ba za a taɓa yin wata mace mai daraja ke ba. Wannan abin ai sarauta, wannan naɗin sarauta kuma daga bakin annabi. To wai mai isa wanda suke ƙaryata Nana Aisha, me yasa ba su ƙaryata ta akan wannan ba? Saboda me? Saboda ya dace da son zuciyarsu. Tunda dama abin ba karɓar nassin ba ne, son zuciya ne. Inda ya daidai da son zuciyarka sai ka cafe shi, inda ya dace ya ƙi son zuciyarka sai ka saba. Misali ka ce abin da aka rawaito daga annabi ka ce duk ƙarya ne, za ka tace ka zubar. To ka ce waɗannan hadisi abin da yasa kake zubar da su saboda duk sun ci mutuncin annabi. To ko kuma kana cin mutuncin sahabbai, an ce mai hujja ka ce rawaitowa akai. Me yasa waɗanda suka ci mutuncin sahabbai suka inganta, wanda kuma kake sun ci mutuncin annabi su inganta ba? Me ma'aunin? In dai har duk wani hadisi, duk wani ruwaya da ta ci mutuncin wani zaka zubar, ai hawa ta ci mutuncin sahabbai ka ce kai watakila wannan ita ma tunda ta taba sahabiwa ne ƙarya ce. Ko kaga sai a ɗauka haukan naka a layi ɗaya yake, tunda duk wanda aka ci mutuncinsa kana zubarwa. In ka ce a'a, abin da yasa nake zubar da wannan hadisin saboda makiya addinin Allah suna ɗauka suna cewa annabi ya kaza, kaga kenan fassarar makiya Allah kake bi ba fassarar musulmi ba. To in dai makiya Allah ne, to muna maka bishara, wataran kuma ayar Qur'ani za su ɗauko. Tunda da hadisin da makiya Allah suke amfani da shi su soki annabi zaka wurgar da shi a musulunci, to wataran aya kuma za su ɗauko su ce wannan ayar ba su yadda da ita ba. Kaga dan kasu soki musulunci, kaga ita ma ayar sai ka zo ka tace ayoyin, sai ka kwashe irin waɗannan wanda makiya Allah suke kafa hujja da su, su ba sai ka zubar. Yanzu maƙiyin Allah ya zo ya ce maka ai Allah ya so kai ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhshahu. Sai ka ci kai wannan aya maƙiyan Allah za su iya amfani da ita, me ya kamata mu yi mata? Kaga a fassararsa shine ba maƙiyan Allah za a ba, in dai maƙiyin Allah ne komai ma ka kawo shi sai ya canza shi, dan ba ruwanka da maƙiyi. To wannan abubuwan haka suke ta faruwa, yasa muke ta ganin ayoyi da darussa, wancan ya fito ya ja kaza kaga ya kare, wannan ya fito ya ja kaza kaga ya kare, wannan ya fito fitintunu Allah yake tun daga tatsi ne.
Ake wannan. Mai tatsi da ya bayyana na ya ja alaramomi, yace Qur'ani kawai, ka dinga zabga tilawa. Ƙarshe diye abin nan da mutane. Ana nana sai za Zakzaky ya fito, shi ma ya ja mutane ya can. Ana nan sai Muhammad Yusuf ya fito, shi ma ya ja mutane. To haka za a ta samu karni bayan karni, wannan ya zo ija, wannan ya zo, amma kowanne an ga ƙarshen sa. To shine kun ji dalilin da yasa aka samu martabar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da Nana Fatima. Ba ruwanka, wannan ‘yar annabi ce, wannan mata annabi ce, wannan ‘yar Abubakar ce, wannan mata Aliyu ce. Kowace ta yi sa'ar miji, ta yi sa'ar uba. Kowace ta yi sa'ar miji, ta yi sa'ar uba. Kuma wannan abin haɗin Allah ne. In Allah ya ga dama sai a yi ka a wani zamanin daban ma, zamanin annabi ma baka zo ba. Ko kuma yi ka a zamanin annabin kuma ya haramta maka jin ƙanshin musulunci. Tunda akwai munafukai, akwai Yahuda, akwai Nasara, akwai Maguza, akwai Quraysha da yawa. Har ma da na cikin gidansa, har da ma wan mahaifinsa wanda bai yadda ba. In za ka bi nasaba Abu Lahabin, in ka soki nasabarsa sai ka yarda, domin nasaba su ɗaya da annabi. Sai dai ka soke shi ta ɓangaren kafircinsa, amma ba za ka soke shi ta ɓangaren nasabansa ba, domin ta ɓangaren nasabansa yaya yake ga mahaifin manzon Allah. Don haka ahlul baiti ne, sharifi ne, ahlul baiti ne, sharifi ne, Banu Hashim, Hashimi ne, amma kuma kafiri ne. Kaga ashe duk matsayinka a nasaba, idan baka yi aikin kirki ba sai Allah ya tsine ma. Yasa ce tabbat ya da Abi Lahabin. Kuma abin mamaki, duk kafiran nan ba wanda Allah ya kama sunansa sai shi. Don Allah ya nuna mana nasaba kadai, kai sharifi ne, kai waliyi ne, kai ahlul baiti ne, in baka ba annabi ba, kai shehi ne, kai malami ne, duk annabin shine dai abin bi. In baka bi shi ba duka ya aikin banza. To wannan shine abin da yace, tace fasururtu bizalika wa a'jabani. Sai na farin ciki da samun wannan karatu, kuma abin ya ƙayatar da ni, kuma sai ga mu'ujiza guda biyu ta bayyana. Mu'ujiza. Domin da mun ce mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna koma zuwa ga abu uku: al-ilmu wal qudratu wal gina. Ku riƙe waɗannan: al-ilmu wal qudratu wal gina. Duk inda aka faɗi wata mu'ujiza annabi, to ka auna ta da ɗayan ukun nan, zaka ga a ɗayan ukun nan ta shigo. Ko ilimi, annabi ya faɗi wani abu na ilimi wanda bai faru ba, Allah ya masa wahayi kuma ya faru yadda ya bada labari. Alƙudratu, ko wani abin da ba a saba ganin yana faruwa ba, Allah ya ba annabi wannan ƙudurar da abin zai faru. Ba ai ba a saba ganin a yanka nan ruwa ya fito kamar shaya ba, wannan ƙudura ce. To sai Allah ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoma hannunsa a ruwa, da ya haka sai ga ruwa ya barke. Mutum 1400 suka sha, suka yi alwala, suka yi wanka, suka ciccika jarkunansu da salkokinsu, kuma ruwan daga jikinsa yake fitowa. Ko ba ga ruwan jikinsa ya tsiyaye ba, kuma ba ga jini ya fito ba. Kaga wannan mu'jiza ce gina. Ko ya zo ya tofi a cikin tukunya, ana yin gurasa, ya ce a rufe. Mutum nawa ne? Aka ce suna da yawa. Ce to kowa ya shigo a ɗauko a bashi. Aka dinga layi, aka dinga layi, ana yi, ana buɗe tukunyar, in an ɗebo an ɗebo sai a rufe, in an ɗebo an ɗebo sai a rufe, an ɗebo an ɗebo sai a rufe. Duk mutanen suka ci suka ƙoshi, ta buɗe tukunyarta ta ga ko gurasa ɗaya bata ƙare ba. Yace mun ci mun ƙoshi kuma mun bar miki abincin ki. Kaga wannan menene? Mu'jiza ce, amma a cikin me? A cikin ƙudura. To wannan mu'jizozin guda biyu su a cikin ilimi ne. Cewan Nana Aisha, cewa gaya ma Nana Aisha cewa zan rasu kwanan nan, ko gaya Nana Fatima zan rasu kwanan nan, kuma ya rasu kwanan nan din. Wannan mecece? Mu'jiza ce, amma a cikin me? A cikin ilimi. Sannan ya ce ke za ki fara bi na, kuma ya zama ita ta fara bin nasa. Wannan ma mu'jiza ce a cikin me? A cikin ilimi. Don ya ba da labarin ilimi kuma ilimin ya faru. Ya zama ita ce ta fara rasuwa a dukkan iyalan manzo Allah, domin wata 6 ne rak tsakaninsu. Kaga wannan mu'jiza ce. To sai mu'jiza fil gina. Gina shine a mai da kaɗan ya zama mai yawa. Yanzu kamar dabinan Jabir da mahaifinsa ya rasu, ana bin sa bashi, masu bashi suka cika gida. Ya zo ya tarar da Jabir ya haka, ya ce Jabir mai ke faruwa? Ya ce babana ya rasu. Ya ce ai babanka yana aljanna. Ya ce to ai kuma ya ban mun bashi.
Masu bin sa bashi sun yawa, shi kuma bashin baban Jabir kyauta gare shi. In ka zo ka ce wallahi ba ni da riga, sai ce tafi wajen telan can ka ce ɗinka maka riga na biya. Ka zo ka ce wallahi ba ce akwai wani mai awo a nan baya, leƙa ka ce baka kwano 5 na biya. Shi mutane yake ta ba, ba wai shi yake ci ba, bayarwa yake ta yi, sai bashi ya taru, duk an rubuta. Masu bashi suka taru, aka zo gonarsa, ɗan dabinon da aka in an yanke dabinon, tunda shine arzikinsa, shi za a yanke a kai kasuwa a siyar a biya mutane. Ko kuma a ce to kai nawa kake bin sa? Ina bin sa 5,000, to bari a baka dabino na 5,000. Sai annabi ya ce je ka gonar ka jira ni. Da aka zo ya ce duk a yanke dabinon a tara shi. Aka tara, ya zo ya addu'a, ya ce kowa ya shigo da buhu a bashi na iya kuɗinsa. Kai nawa kake bin sa? 5,000. Kamar nawa za a baka? Nawa ake sayar da dabino a kasuwa? A ce misali 1,000, za a baka kwano nawa kenan? Kwano 5. Sai a ce a auna masa. Kai nawa kake bin sa? 100,000. Za a baka kwano 100. Kai nawa kake bin sa? Miliyan 1. Za a baka kwano 1,000. Kai nawa kake bin sa? Ana ta ɗiba, ana ta ɗiba, sai da aka gama biyan mutane kaf. Ito Jabir leƙa ga dabinan nan. Ya leƙa ga ko ɗaya bai ƙare ba. Wannan menene? Gina. Gina. To za ga duk mu'jiza an faɗe ta ta manzo Allah, to kai tunanin a ina za ta faɗo, fil ilmi aw fil qudrati aw fil gina. To wannan shine abin da ya faru nan. Mun ga mu'jiza biyu kuma dukkaninsu a cikin ilimi. Shine ka ba da labarin abu na gaibu kuma ya faru yadda ka ba da labari, saboda Allah ne ya gaya masa ya faɗa. To wannan hadisi yana koya mana abubuwa da dama. Daga ciki shine sanin darajar matan manzon Allah da 'yar manzon Allah, da kuma kyakkyawar alaƙa ta ilimi da ke tsakaninsu, da kuma yadda al'amarin ya faru na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma yadda ya kamata mutum ya dinga girmama 'yarsa mace ta hanyar wato kai mata ziyara ko kuma ta kawo ziyara, domin mace tana aure ba ta da gata kamar babanta. Wani mahaifin, wani mijin ma in ya ga uban baya damuwa da 'yarsa, sai kaga ya wulaƙanta ta. Wata ta mun test take cewa mijinta yau wata 3 da kwana 20, wajen an kusa wata 4 kenan, bai mata magana ba, bai kuma saurare ta ba. Ta yi ta yi mai ta masa ya ƙi faɗa ko baya mata magana. Sannan ta kira mahaifinta ya ce ta yi haƙuri. Ta ce ta rasa inda za ta sa kanta, ba mijin ba uban. Kaga irin iyayenmu na da, sai ka zo kai wa ‘yarsu dukan tsiya, ka tattaka ta, in ta je gida da ‘yan kayanta su sawo ta a gaba su da maka da ita. Kuma zan shiga gida ba na son ji magana, kan ƙara ji. Ba ma a je a gyara ba, a kai ya ƙara ji. Shi kuma ya ce yau in ma na da keki, babanki zai dawo min da ke in ƙara dukanki. To mu ba irin wannan iyayen ba ne na da. Mu sai mu ce me ya faru? In muka ji ba ta da gaskiya mu ce to bi kyauta ba, mu je a ba shi haƙuri a daidaita. In kuma an ji a ce a'a, kai kuma ya zan baka ya kuma ka je ka dinga a ba haka ake ba, akara makalla. Kai yanzu ka ji daɗi kai ma ka ba da taka ai mata haka. Ai kai ma ƴan wani ka auro, kuma ƴan wani aka aura ma, kuma kai ma za ka aura wani taka. To ka dinga riƙe ƴaƴa mata yadda kai ma in an auri naka a riƙe su. In ka isa kai addu'a ka ce Allah ka sa a riƙe ƴaƴana yadda nake riƙe matana. In ka isa kai wannan addu'ar. Ba kowa zai iya ba. Ka ce Allah duk abin da nake wa matana ka sa ni ma ai wa ƴaƴana. Na'am? Allah mutum ba kowa ne wallahi zai iya cewa amin ba, saboda ya san abin da yake wa ƴaƴan wasu da aka bashi. To ka gani ashe kenan ba daɗi, ba daɗi ko ka wulaƙanta ƴar wani don ka wulaƙanta. To gashi addu'a ce kawai. To wannan hadisi akwai darussa mai yawa a cikinsa, kuma daga ciki akwai wato yadda da gidan ma ba shi da girma sosai. Ku duba abin da aka ce manzo Allah ya tashi ya bata inda za ta zauna, ɗayan biyu ne, in ma saboda matsin gidan babu inda mutum biyu za su iya zama, wa in ma saboda girmamawa mutum ka ce ya zauna a inda kake to zai ji daɗi. Ta bismillah mana a zauna nan inda ni na tashi ka zauna inda nake. To wannan yana da daɗi, kuma yana mutum baya mantawa in ka bashi gurin zamansa. Mun taɓa zuwa wani taro da Ahlus sunna da 'yan ɗariƙa ake taron.
Ni sai na zo a makare. Da na zo a makare, na shigo cikin hall ɗin. Kun sa abin mamaki? ‘Yan ɗariƙan ina shigowa duk sai suka tashi. Wallahi amma Ahlus sunna ba wanda ya tashi. Amma ‘yan ɗariƙan duk sai suka tashi suka ce bismillah malam. Har yanzu wani ɗan ɗariƙan na gani ina mamakin wannan. Ya dawo ƙasa ya ce ni in zauna a kujerarsa. Na ce a'a, ni na zo a makare. Ce a'a, ai ba zai yi ba. Sai kuma daga ba sai Ahlus sunna akara makalla, zo daga nan, zo daga nan. Amma wallahi abin mamaki, ‘yan ɗariƙan ne suka fara tashi su bani kujerarsu kafin namu su tashi. Na'am? Saboda bid'a ce ko? Ko menene? Yanzu ya za a fassara wannan misali? Ba fassara ko? To, saboda haka wannan hadisi, kun ga ai mun karanta hadisin Talha. Talha yana faɗa a hadisinsa ko hadisin Ka'ab bin Malik. Ya ce abin da Talha ya yi masa ya kasa mantawa, saboda shi kaɗai ne ya tashi daga cikin muhajirun. Muhajirun ɗin akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, duk manyan sahabban nan muhajirun su ne duk al'ashiratul mubashshiruna bil janna suna gaban Annabi a zaune. Amma ya ce ba wanda ya tashi sai wa? Sai Talha. Wa kana la yansaha li Talha. Wannan abun ya kasa mantawa. Kun ka zo guri ba kowa, ba inda zaka zauna, kaga kowa ya dake. Kuma dama haka aka ce in ka zo kaga an matsa to ka shiga, in ba a matsa ba tafi can nesa ka samu guri ka zauna. To alhamdulillah. To wannan shi ma yana koya mana wannan darasin. Sannan kuma ya halatta muna zaune ni da kai, idan ɗaya daga cikin family aka turo yaro, ba zai zo ya kwatsa magana sai ja shi gefe ya min raɗa saƙon gida ne. Amma da zaune muke mu uku sai kaga mu biyu ko muna raɗa, to ai kaga zaula ka shiga damuwa. Wannan ko yaro ne so daga gida aka turo shi, baba ana ce zo zo zo, baba an turo ni, ka ce zo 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 taho. Saboda ba kowa zai kamata ya ji saƙon gida ba, sai ka zo ka ce raɗa mun. To wannan raɗar da za a gaya wa mutum saƙon gida ba ta daga cikin cewa kada mutum biyu su gana na uku yana zaune. Sannan halaccin yin raɗa ga abin da ya taso. Mu da an ɗauka raɗa ma ɗabi'an munafukai ce, sai kai an ce suna raɗa, to sai me? In dai ba gulmaka ake ba, ita raɗa ba raɗa ce matsala ba, me ake faɗa a cikin raɗar? Idan sharri ake faɗa, sannan kuma za ka iya keɓance wani da wani sirri ba tare da ka gaya wani ba. Kun gana na Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam keɓance ta da wani sirri, sannan sirrin ita ya shafa, domin ba ta labarin Annabi zai wafati, saboda ita kaɗai ce za ta ɗauki ta'aziyyarsa a cikin ‘ya'yansa. Duk ragowar sun riga shi, ita kaɗai ce za a zo a wa ta'aziyyar mahaifinki ya rasu, ita kaɗai zai bari a duniya da rai. To kaga wannan dole za ta ji nauyi, ƙara a nuna a fara mata ta'aziyya tun yanzu. Haka sai Annabi ya fara mata ta'aziyya, zan rasu, sai ta yi kuka, za ki zama shugaban matan gidan aljanna kuma ke za ki fara biyo ni. Ko kalman ke za ki fara biyo ni, ai akwai daɗi. Kuma ya ce luhukan, al-luhuq ba wai ki mutu kawai ba, a'a, za mu haɗu a cikin inda na shiga nan za ki shiga. Ka ga mata bushara da aljanna. Sannan a gidan aljannan ma daraja daraja ne, sai aka ce ita ce a darajar ƙarshe. Duk wata mace in ta shiga aljanna tana ƙarƙashin, bata kai na Fatima ba. To kaga wannan shi ma darajoji ne da aka nuna wannan wato. Sannan halacci ga waɗanda al'adarsu take tafiya cewa uba yana iya sumbatar ‘yarsa a kumatu saboda tausayawa. Sannan kuma za a iya tashi idan baƙo ya zo a girmama shi, idan da niyyar, wato ba da niyyar girman kai ba ne. Sannan kuma yana ƙara mana darajar Nana Fatima da matsayinta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ko masu ‘ya'ya mata su dinga girmama ‘ya'yansu mata, suna jin matsalolinsu, don ita mace rauni gare ta. Dama mutum uku ne gatanta: babanta, mijinta, ɗanta. Idan mace ta samu ukun nan nagari, to ta gama zaman lafiya a duniya. Mijinta, babanta ya mata kyakkyawan riƙo, mijinta ya mata kyakkyawan riƙo, Ɗanta ya mata kyakkyawar riko, ita to ba ta da matsala. In ka ga mace tana kukan matsala, to ukun nan ne bata samu ba, ko ukun nan ne bata samu jajirtacce ba. Amma ta samu jajirtaccen uba, zai kula da ita tana yarinya. In ta samu jajirtaccen miji, zai kula da ita in ta yi aure. In ta samu jajirtattun 'ya'ya, za su ɗauke mata nauyi in ta tsufa. To wannan shine. To nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ce na yi aure, bayan na haihu sai na yi alluran tsarin iyali, bayan na yi sai auren ya mutu, ko ban yi jini ba. Yau kwana na 51, ya matsayin iddata take? Kuma na je asibiti an tabbatar min ba ni da ciki. A huta lafiya. To kin ga abu biyu kika yi. Kin yi tsarin iyali don ka aure ya mutu, kuma auren ya mutu. To sannan kuma yanzu tunda dai kina jini, dole sai kin jira ko shekara nawa ne sai sanda jini ya zo, tunda ba ɗaukewa ya ba. Kuma iddar mai yin jini sai ta yi jini, kuma jinin uku, ko da sau ɗaya take yi duk shekara shekara sai ta shekara 3. In dai shekara goma goma take ɗaya, sai ta shekara 30. In shekara biyu biyu take yin jini ɗaya ɗaya, sai ta shekara 6. In shekara biyar biyar take, sai ta shekara 15. In kwana goma goma take ma za ta iya gamawa a wata ɗaya. In kuma a wata take yin ɗaya ɗaya ɗaya, sai ta yi wata 3. In wata uku uku take, sai ta yi wata 9. Saboda haka tunda dai akwai jini, shi ba magana wata wata, sai in ba jini ake komawa wata 3. Iddar mara jini, ko dai bai zo ba, ko ya ɗauke, ko ba ta yi, ko ya daina zuwa, to wannan sai ta yi wata 3 kawai, sai ta yi aurenta. Amma in dai da jini, to ba magana kuma wata nawa zan gama ko a shekara nawa zan gama, sai kin yi uku. Yawa, to kin ga kenan akwai matsala, dole ki ci gaba da, sai dai su je su baki makari na wannan allurar. In akwai makari, sai a baki makari a karya allurar, ki da ki ci gaba da jininki. Wace ce ina wa malam fatan alheri. Malam, mijina yana da saurin inzali, to sai yake amfani da hannunsa wajen gamsar da ni. Mai hukuncin wannan? Ai ba matsala. Dama ai ba kawai inzali shine matsalan aure ba. Hanyoyin duk da za a bi, mutukar ba biyu ba, da al'ada da dubura, su kadai shari'a ta la'anci mai yi. Amma ba wannan ba, duk wata hanya da za ku bi, ba sai an ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba. Kawai ku ɗauki ta haram ɗin, iya ta haram ɗin biyu ce. To in ba ita ba, duk wata mu'amala da miji da mata za su yi a tsakaninsu, kakka tambayi to kaza da kaza fa. Mu gaya maka iya na haram ɗin, amma na halal ɗin mu san iyakarsu. Duk wani style da za ku yi, kakka tambaya. Tunda an gaya maka wanda Allah baya so biyu ne, to ka riƙe wanda baya son. In dai ba biyun nan za ka yi ba, kakka tambaya ka ce to malam kaza fa, to na ga ana kaza nau'i kaza, ba ruwanmu, nau'i miliyan ne, ku je ku ta yi, amma dai ga iya wanda suka haramta. Kalas. Yawa. Nace malam, ɗazu ka yi magana akan biyayya ga iyaye. Ni ba na yi wa babana, amma kuma ina yi wa babata. Sakamakon wani dalili shine yau shekaru 20 kenan ban taɓa sa shi a idona ba, sai dai a hoto, saboda ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Malam, nakan yi kuka har in tuna ma da ni wane ne. Malam, mai hukunci na? Shi ma ko mai hukuncinsa? Amma na san Allah ne ya jarabe ni, kuma ina roƙon addu'ar kamalan Allah ya bani ikon cin jaraba wannan, amin. Daga ɗalibinka mai sauraron karatu. To na farko za mu tabbatar maka da abu huɗu wanda za su nuna ba ka da laifi kai, kuma kaka kuskura wannan abin ya maka tasiri ya raba ka da Allah. Kamar yadda ka faɗa, jarabawa ce kuma ta faru kafin ka zo duniya. Allah zai kama mutum da laifi ne idan ya yi zina, ko ya ce a yi, ko ya ba da goyon baya a yi, ko labarin yin ya zo masa ya ji daɗi. To kai ta nan duka baka da ko ɗaya. Ko? Sannan na biyu, shari'a ba ta faɗi me za a yi maka ba. Da kana da laifi, dole sai shari'a ta faɗa, ko ɗauri, ko duka, ko tara. Amma duk malamin da ya ce maka ai ɗan zina yana da laifi, ka ce to ya faɗi abin da za a yi masa a shari'a. Ko a kashe, ko a yi bulala. Tunan dai kana da laifi, ai in aka yi maka hukuncin ba shikenan ka To duka bulala za a yi masa. Shi dai wanda ya zina, mahaifinsa da mahaifiyarsa wanda su suka yi zina, su wannan idan suna da aure ga hukuncinsu, in ba su da aure ga hukuncinsu, in mai aure da mara aure ne suka haɗu ga hukuncin kowanne, idan mai aure da mai aure ne, idan mara aure da mara aure ne, kowanne an faɗi hukuncinsa. Amma shi ɗan da aka samu ta hanyar shi mai hukuncinsa a shari'a? Kuma da yana da hukunci, da manzon Allah ya yi ma ɗan shegen da aka samu a zamanin manzon Allah, da annabi ya fara hukunta shi domin mu gani. Amma da mace ta zo da ciki, ta ce, "Ya Rasulallah, cikin nan na shege ne, kai min hukunci." Ya ce, "To ɗan fa?" Ai ba a wa mata hukunci da ciki, ki je ki haihu. Ta yi tafiyarta, ta je ta haihu, sai ta goyo jaririn. Sai annabi ya ce, "In an miki hukunci kuma wa zai sha da shi? Ki je ki shayar da shi." Bayan ta shayar da shi, sai ta zo da shi da gurasa a hannunsa don ta nuna annabi ya ma fa gama shan nono har ya fara cin gurasa. Sai annabi ya ce, "To wa kuma zai riƙe shi?" Mun ga annabi ya bashi haƙi nawa? Haƙi uku: haƙƙin a haife shi, haƙƙin a shayar da shi, haƙƙin a samu wanda zai riƙe shi. Yana na cikin Sahih Bukhari. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Rasulullah, ni zan riƙe shi." To sai da annabi ya samu mai riƙe ɗan, sannan aka wa uwar hukunci. Kuma da aka yi mata hukunci, manzon Allah ya mata sallah, saboda wannan hukuncin ya tsarkake ta, ya mata sallah. Umar ya ce, "Ya Rasulallah, ta yi zinan, za ka yi mata sallah?" Sai ce, "Umar, ta tuba, tuban da za a raba mutum 70 na mutanen Madina ya ishe su duk su wuce. Har ra'aita man jadat li nafsi halillah, ka taɓa ganin wacce ta ba Allah kyauta kanta? Ba fa kama ta muka yi ba, ba ganin ta muka yi ba, ba amma ba ta dama ta gudu. Wanda aka ce tafi ki haihu, ba sai ta yi tafiyar ta kuma ta tafi ba mai neman ta. Ta dawo aka ce tafi ki shayar, sai ta yi tafiyar ta, nemo wanda zai kula da shi. To wannan sahabin shi da ya karɓa ya riƙe shi, shi za a ce ya riƙe mai. Kaga ba laifi ba, aikin lada ma misali yayi. To kaga a nan shari'a bata faɗi laifinka ba, laifin iyaye ba zai shafe ka ba, sannan kai ne za ka gina taka rayuwa yanzu. Al'ummar mu ce idan kaddara ta samu yaro aka haife shi ta hanyar da ba aure, sai su ɗauko tsana, har sai ka ga shi wanda ya zinan ma da wacce aka zina ta sun wanke kayansu, sun sha bula, sun shiga cikin al'umma, su ana ta tattauna da su. Amma shi ɗan da bai da laifi, to kuma shi ake ƙiƙi, ba shi wanda ya zina da ita da ta yi zina ita ya kamata, su ya kamata mu ƙi, su ma mu ƙi su akan iya laifin. To sai mu ɗauko ɗan da wannan musifar ta faɗa masa, sai ya zama ki muka ɗora wa ƙin. To kun ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. So da haka ka ai zina, amma aka yi zina ƙaddara ta faru aka samu yaro, to wannan yaron a bashi kulawa yadda ake ba kowane yaro kulawa. Abinda kawai ake saɓani tsakanin malamai akan gadansa ita ce kawai matsalar da aka ja daga akai, amma kowane haƙƙi yana da shi. Shi ma gadon na ɓangare ɗaya, shi yasa ai babu usul ɗin da yake da wahala irin gadon ɗan shege. A ce zai ci na uwa, ba zai ci na uwa, to me yasa ci na uwar? To ban fa mutum ɗaya na haihuwa, to ya aka zai ci na uwa ba zai ci na uba ba?
Shi uba zai iya cewa ba ɗansa ba ne.
Ita kuma uwa fa? To ai ba zai iya yiwuwa kuma a ce mutum mace ta haihu babu uba ba.
Sai ce ba shi.
In ya zo ya ce shi yayi. Na yadda a yanzu dama muna magana akan laifin zina da aka yi, amma muna magana akan cewa ita uwar da ya ci gadonta, ai shi ma ba ta haife shi ta hanyar halal ba. Kenan haihuwa ce ko aure? Ko dalilin gadon haihuwa ce ba aure ba. Aure yake ba da gado ko haihuwa? Na? To, shi yasa na ce muku wannan matsalar ilimi ne sosai a ƙarƙashinta. Idan aure ne, ai ita ma ɗin Ba auren suka yi ba ta haife shi. Saboda me? Abinda zaka ce ɗa ne amma ba na aure ba. Kalman ɗan akwai ta, amma ba na aure ba shine mas'alar. To wane ne ya ce ɗan da ba na aure ba ba zai ci gado ba? Ƙur'ani ne ya faɗa ko hadisi? Malamai? Na'am. Yawa, saboda a dinga bin komai a nitse, kan mu dinga bin abu ru kawai. Menene ya jawo aka ce wani malami ne a duniya ya ce wannan ɗan ba za a ba shi gado ba? Da kuma me ya dogara? Ayar Ƙur'ani ce, in ita ce a cikin ayoyi 6,236, wacce ce aka kafa hujja da ita? In hadisi ne, wani hadisi a wani littafi yake? Ko? In kuma ijtihadi ne, to ƙiyasi ne, to da me aka yi ƙiyasin? To wannan shine abin da ake tattauna tsakanin shi sa Ibn Taymiya da Ibn Qayyim suka ja daga, suka zo da mas'alar da ba ka da iko ka ture su da nassi ko da baka yi aiki da ita ba. Suka ce a kawo hujja. Kuma sannan hadisin Juraiju da ya zo ya zunguri yaron nan, me ya ce masa? Me yasa bai ce man ummuka ba? Sai ce man abuka, waye babanka? Ya ce ra'i. Ga an kamo ra'i kenan ko? To wannan mas'ala tana cikin mas'ala ta jijjiga malamai.